We thank the Ghanaian people for the confidence they've expressed in us. It's clear the Ghanaian people want a change in this country. Ghanaians are tired of Akufo-Addo and his government. We thank the electorate for giving us a working majority in parliament, 140 seats in parliament, which is a majority. And no attempt should be made to subvert that. I've looked at the results we've collated so far, and I'm excited, I'm happy with the results. And we won in 10 regions out of 16, and the Ghanaian people have expressed confidence in us. We would resist any attempt to subvert the will of the people. Some of what is happening is unacceptable, and Nana Akufo-Addo continues to show credentials that are very undemocratic. You cannot use the military to try and overturn some of the results in constituencies that we have won. And so we will resist any attempt to subvert the sovereign will of the Ghanaian people. The right thing must be done. We've collated our results, and we thank the Ghanaian people for the confidence they have in us. And we will give further details later. But we thank you very much. And our people should remain calm as we wait for the final verdict. But we are happy that Ghanaians have voted for change. Thank you.
Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuadu Umar. Wannan live kenan, John Dramani Mahama ya yi magana wato a Kibla FM. Mun baku wannan maganan nan live, mun ji muryar shi yanzu nan. Ya ce wai yana ji wani magana ana fadiwa kamar shi ya je ya congratulate wani, wai maganan nan ba gaskiya ba ne, bai congratulate kowa ba, wai yana cikin wannan race kuma a ganin shi ya win wannan election. Shi yasa wannan maganan da ake fada cewa kamar John Dramani Mahama wai ya congratulate wani, wai kuma shi ya concede defeat, ya reject wannan magana da wai ba gaskiya ba ne. Wai yana cikin wannan shanin kuma ya disappoint da wasu abubuwan da Nana Akufo-Addo ya yi. Wai Nana Akufo-Addo ya use security forces, sojoji da sauransu, yana so ya use to his advantage. Ya yi magana. Shi yasa wannan yana gwada muna clearly kamar John Dramani Mahama yana expect a bashi makullin presidency nan, wai ba inda za ta fi sai dai a yi the right thing. A ganin shi wai ya ci election nan, 2020 presidential election, wai ya win. Amma Nana Akufo-Addo wai ya feel disappointed wa abin da yake yin ba democratic ba ne. Wai yana use illegal means, yana so ya sake outcome na wato wannan election. Wai mutane sun yi magana, sun vote ma wato NDC, wai mutane sun vote ma NDC, amma gashi nan Nana Akufo-Addo yana ƙoƙari ya sake outcome of wannan election. In ji John Dramani Mahama, ya ce wai that is not gonna happen, bai yadda, bai yadda. Ya kuma ce wasu sake more details soon. Kibla FM muna nan tare da ku, mun ba ku all those update yana shigowa, kuna samu wannan update nan domin ku be a part of wannan processing. Nana Akufo-Addo shi kuma mun samu labari Kibla FM wai ana wani alama su celebrate wannan wato election ga shin zai hurita cewa kamar shi kuma ya ci ne. Ya magana yake? Don John Dramani Mahama, kun ji shi magana da muka ka muku live coverage on Kibla FM, wai ba ka da shi ba sam. Kuma akwai inda ya ce wai magana cewa ya concede na wai karya ne, yana so a yi the right thing. Nana Akufo-Addo wai ya bar use military nan, yana so ya change outcome wannan election. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai kuma wato YouTube channel na Kibla FM, ku tafi wurin nan kuma ku subscribe. Ba da jimawa ba mun ka muku more update. Until the next update, na madukan ku a fatan alheri, na ce muku ku stay safe. Peace.